In dai ka san Facebook sun sa maka irin wannan, to ka tsaya mu gyara yanzu tare da kai, domin Facebook har sun fara rufe wa mutane account saboda wannan matsalar. In dai kana son account ɗinka, ka tsaya mu gyara yanzu tare da kai. Idan kuma baka son account ɗinka, za ka iya wucewa. Abu mai mahimmanci da za mu duba yanzu kai tsaye, idan muka tashi za mu je kan abubuwan da Facebook suka yi mana restriction ko muka karya musu doka suka cire mana, suka ce account ɗin yana da issue. Kai tsaye yanzu account ɗina gashi nan ina da guda 12. Misali kenan, idan mun duba date ɗin za ku gani ni a nawa, za ku ga ku kuna da bambanci da naku da nawa. Misali, kowa ya danganta da lokacin da ya yi posting, abin da ya karya musu ka'idar sannan suka cire mai. Misali, ni nawa 29 ne, a ranar 29 suka cire min, ba wai a ranar 29 na yi posting ɗin ba. Na farko abin da nake so yanzu mu duba kai tsaye, yanzu bari in buɗe na farko. Wannan na yi wani posting ne ranar 31 ga watan 5 2024 akan mining ɗin Hamster. Yawancin waɗanda aka sa musu wannan abun, yawancin waɗanda suka rinƙa yin posting ɗin link ne lokacin da aka yi mining, ko yawan spam message a comment ko a posting ɗin ma, duk yawanci za ku ga wannan dalilin ne yasa aka cire. Idan kuka duba date ɗin gashi nan 31 May, wannan na farko kenan na buɗe. Bari in je na ƙarshe. Shi kuma na ƙarshe 10 June. Sun fara na yi abubuwan da dokokin da na karya daga 31 May ne zuwa 10 ga watan June. Gaba ɗaya abun kusan a kwana 10 ne ma na yi posting ɗin ni kenan a nawa. To akwai abin da nake so mu fahimta a nan. Ina so za mu tafi activity log ne gabaki ɗaya. Zan je in yi filtering date na duk wani posting da na yi daga wannan ranar, daga ranar 31 ga watan 5 zuwa ranar 10 ga watan 6. Yanzu kai tsaye za mu je activity log. Activity log, idan za mu shiga activity log, ga inda za mu taɓa. Za mu zo activity log. Idan mun zo mun duba ga activity log nan, za mu buɗe shi. To activity log, komai idan kai a Facebook yana zuwa nan gurin, ko comment ko bidiyo ka gani, ko bidiyo ka gani na wani, misali posting ɗin wani, ko duk abin da kai, ko liking kai, yana activity log. Kai tsaye abin da muke expecting, mun yi violation na terms na Facebook a posting ne. Idan kuma ba a posting bane, zaka iya, in naka ba a posting bane, zaka iya duba a ɓangaren bidiyo, ko in comment ne ma zaka iya dubo ɓangaren comment, sai ka je kai filtering ɗin shi da date. Yanzu misali, tunda yawancin abin ya wuce kuma ya daɗe da wucewa, za mu zo, tunda mu namu za mu yi ne akan posting, bari mu buɗe ɓangaren posting. Za mu buɗe posting ɗin da muka yi gabaki ɗaya. Duk wani posting da kai a Facebook tun daga lokacin da ka buɗe Facebook zuwa yanzu, ko comment, duk yana activity log. Kai tsaye sai mu zo mu taɓa gashi nan wajen filtering ɗin nan. Za mu zo mu taɓa inda suka sa all date ɗin nan. Yanzu kai tsaye misali, idan ba mu manta ba, abin da Facebook suka samu ni nawa tun a 2024 ne, 31 May 2024, 31 May. Bari ma mu ɗauko tun daga kan 25 May misali kenan. Tun daga kan na baya sai ka zo ka ɗauki date zuwa yaushe, zuwa na yaushe ne kake son filtering ɗin. 2025. Bari mu sa, tunda sun sa mana 10 June, let us zo mu sa 12 ma mu ma ƙara inda za su nuna mana gabaki ɗaya, 12 June, watan 6. To idan kai haka sai ka zo ka sa done. Idan kai done, zai yi searching duk wani posting da kai a wancan tsakanin lokacin zai fito. Duk wani posting da kai a wancan tsakanin lokacin, afuwa, 2025 na ɗauka. Bari in koma in gyara. 2025 na ɗauka. Duk wani posting da na yi daga 31 May, ko in ce tun daga 25 zuwa wannan date ɗin da na yi filtering, duk zai fito a nan. Idan akwai posting ɗin da kai, ni already na riga na goge nawa ne, shi yasa yanzu duk posting ɗin da za ku gani, za ku ga babu na wancan date ɗin ma a nan. Za ku ga na May 29 gashi already ni duk na goge. To saboda haka idan akwai posting ɗin da ka gani wanda an ce ka karya doka a cikin shi a can, sai ka zo kawai kai clicking ɗin shi. Misali, kai clicking ɗinsa haka, duk ka zaɓe su duka, duk ka zaɓe su. Sai ka zo kawai gashi nan a ƙasa inda aka sa trash ko wannan na sama ɗin, kawai kana gogewa, kana taɓa kawai ka goge su, ba sa cikin profile ɗinka. Ka goge su, ba sa cikin profile ɗinka. Sannan abu na gaba, za mu koma cikin menu ɗinmu. Idan muka je menu ɗinmu, za mu je mu shiga cikin support. Support, duk wani violation da kai a Facebook ko wani wannan da ka tura ko report, za ka gan shi a support. Za mu je mu buɗe support inbox. Idan ka buɗe support inbox, wannan na ƙasa, wannan your alert. Idan Facebook sun yi violating ɗin wani posting naka ko comment, a nan za ka gani report. A nan kuma za ka ga duk wani account da ka taɓa yin report ko makamancin haka. Yanzu idan muka buɗe your alert, za ka ga sun sa no violation. Ka tabbata a nan gurin Facebook ɗinka sun nuna maka no violation. Idan suka nuna maka akwai violation na posting ko na wani abu, kamar yadda na nuna muku wajen activity log ɗin can, nan zaka je ka goge. Idan ka je ka goge shi, zaka jira. Idan komai ya tafi daidai, kwana 7 zaka ga sun cire ma "Your account have some issue" ɗin nan. Idan komai ya tafi daidai. Idan kuma bai tafi ba, zuwa wata ɗaya za su cire ma. Idan ba su cire ma a wata ɗaya ba, sai ka je ka tura musu saƙo ta support, ka gaya musu abubuwan da suke faruwa, sun sa maka kaza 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 kaza, ka yi musu bayani, kana roƙon su cire maka. Insha Allah za su cire maka.